Na Allah ya tsine muku, Allah ya lalata ku, Allah ya wulaƙanta ku, ‘yan kwangilan Yahudawa, ‘yan iska, tsinannu, shashasha, kaza kaza. Wayannan kalmomin bai kamata ba. Idan har ɗan uwanka yi wani abu, musamman irin wa'innan wanda ana musu kallon ba su san addini ba, to ba daidai ba ne a hausu da tsinuwa. Na farko, a ɗauki hanya na kyau wanda za a isa musu da saƙon Allah. Ya kamata a sanar da masu wa'innan ƙungiya na feminist ko feminism, wannan ƙungiyar da take cewa tana yaƙi da haƙƙin mata da nema musu haƙƙi, cewa ba su yi komai ba, kamata yi ƙungiyar su rijista su zama musulmai, domin musulunci sama da shekara 1400 annabinsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya nema ma kowace mace yanci. A ba su tarihi su san menene labarin duniya in ba su sani ba. Kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata kashe su ake, a bizne su, domin mata ba su zuwa yaƙi, mata ba sa yin noma, mata ba sa yin kasuwanci, mata da yawa an ɗauke su disabilities ne kawai, ba su da wani amfani. Amma musulunci ya zo ya ce wajibi ne mata su rayu. Bayan nan, kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, mata sun kasance idan an haifa wa mutum mace, ta'aziyya ake zuwa a yi wa mutum, a masa jaje. Uwar da ta haifi wannan ya mace ɗin ta shiga cikin tashin hankali. Man Allah yana mana lissafi a Qur'ani, ya ce kai zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim. Idan aka ba da ɗan uwa labari cewa matarka ta haihu mace, to zai wuni cikin baƙin ciki, a shaƙi, a makare, ji yake kawai wanda ta haihuwar ma ta samu matsala. Amma Alƙur'ani ya zo ya nuna cewa haihuwar mace ladansa da tarbiyyanta lada ninki biyu ne ga ɗa namiji, wanda a da ba haka ba ne. Kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ya zo ya samu mata ana gajin matan uba. Yaro a gida idan shine babba zai gaji matan iyayensa. Idan babanka ya mutu ya bar mata bakwai ko mata takwas, sai ka zaɓi wa'inda kake so, la'alla amare ka mai da su bayi, sannan kuma kai matanka suna nan, ko kuma ka auri matan babanka ko na makamancin wannan. Sauran dattijan mai da su bayi su ci gaba da bauta maka, wanda suke da kyau gwamma gwamma za ka iya zama da su. Amma Alƙur'ani ya zo ya tantance, manzon Allah ya gyara wannan al'amarin, ya bayar da tsaftan haihuwa da tsaftan tsari. Kafin zuwan musulunci, kamar yadda muke gani har a yanzu, waɗanda ba su karɓa musulunci ba, mata da ta zauna, mace ta yi dakon giya, mace ta je ta yi noma, mace ta yi kasuwanci, mijinta ya sha giyan da safe, ita ta yi don ta sayar, shi kuma ya zo ya ninniki giyar ya ta bacci, dare kuma ya tashi ta dukanta. Kuma haka dole za ta je ta nemo masa abinci, za ta yi goro, za ta ɗauki kara a kanta, shi kuma yana gaba ko yana tafiya na shan rake. Amma musulunci ya ce a'a sam, mace ki zauna a cikin ɗaki, kar da ma bai ma yarda a ga fuskanki ba. Tsaban yana son duk abin da kike buƙata shi mijin ya je ya sha wuya ya kawo miki. Musulunci ya mai da mace sarki, musulunci ya mai da mace sarauniya, musulunci ya nuna wa mace kima, wanda idan muka bibiyi rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama za mu gane cewa yau masu ƙungiyar feminisms cewa wai suna yi ne don neman yancin mace, to kar su yaƙi musulunci, su yaƙi wasu maza masu rashin adalci. Idan muka dubi tsarin musulunci da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a nan Annabi ya gaya mana idan mutum ya shigo gida shi ya fara gaida iyalansa, assalamu alaikum. Idan ya shigo ya musu sallama, ya gaishe su. Wannan abun ba laifi ba ne, wannan hadisi ne mana Annabi shi zai fara salamu alaikum. Kai ya kai ga idan muka duba tarihin rayuwar manzon Allah da iyalansa, sai tuna Aisha alaiha salam da sauran mata irin su sai tuna Ummu Salama, za mu ga rayuwar Annabi rayuwa ne abin koyi. Manzon Allah yana iya tsere da iyalinsa. Gidan Annabi ba gida ne na kurkuku ba, kamar yadda ruwayan sai tuna Aisha alaiha salam sun yi tsere da Sayyidina Rasulullah sallama a gida, ta tsere manzon Allah, aka sake tsere na biyu ta tsere Annabi, na uku manzon Allah ya tsere ta, ya ce mata to yanzu wannan ribar da wa'incan wanda ke ma kika samu kika yi. Manzon Allah yana mazaha da matansa, yi wasa da su a hanyar maganganu masu laɗafa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana kyautata ma iyalansa, ya yanka musu nama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana zama da matansa, ya yi hira da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana karantar da matansa, ya ilmantar da su. Shi yasa an samu matansa guda ɗaya, sai tuna Aisha, ta zamto malamar al'umma. Khuzu nisfa dinikum inda hazihi al-humaira. Kai in kare mana zance, manzon Allah sallam ya zauna ya rayu da mata ne rayuwa na ɗan adam, domin inda manzon Allah zai zauna da su a matsayin kansa shi annabi ne, to dole sai dai mata annabawa domin kar su saba masa.
Amma zaka ga matan Annabi sukan iya saba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam saboda kishi ko na makamancin haka. Sai tuna Aisha alaiha salam, wata rana manzon Allah yana ɗakin sai tuna Aisha, sai tuna Ummu Salama sai ta yi abinci, sai ta turo aka kawo Annabi Muhammad. Manzon Allah yana cin abinci tare da wanda suke tare da shi. Sai tuna Aisha, a wani riwayan sai aka ɗauki kwanan za a mayar, sai ta karɓa kwanan a wajen hadimin, sai ta yar ta fasa kwanan. Wani riwayan abincin bai iso gaban Annabi ba, da abincin da kwanan ta fasa, tangaran ɗin ta fasa shi a ƙasa saboda kishi. Amma abin mamaki, wannan abin da ta yi aka kawo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai yayi dariya, sai ke cewa mahaifiyar ku kishi ya kama ta, mahaifiyar ku kishi ya kama ta. Sai ce to wannan kwanan da ta fasa, gashi ta dafo nata abincin, gashi kuma a cikin sabon kwano, sai ku ɗauka ku kai ma ita Ummu Salama wanda ta kawo mini, ita kuma wannan wanda ya fashe ta ɗauka ta gyara. Manzo Allah cikin nishaɗi da dariya, ba cikin tozartarwa da wulakantarwa ba, saboda Allah ya girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kuma ya girmama matansa. Amma duka me hikiman faruwan wa'annan matan Annabi su yi ma manzon Allah, domin mu ma idan haka ya faru da mu mu ɗauki darasi. Ba daidai ba ne namiji ya ɗauki cewa shi a gidansa kawai shi kaman wani Allah ne, dole a bauta masa. Idan ya zo a gidansa, kowa zagi, kowa ashar, kowa rashin mutunci, ba murmushi, ba nishaɗi, ba farantawa, dole wannan kuskure ne, ba halin Annabi ba ne, kuma wannan ba musulunci ba ne. Abinda musulunci ya koyar shine mace ka maida ita mai daraja, ba za ka bari ta tozarta ba, ba za ka bari ta wulaƙanta ba, hakkinta yana wuyanka, za ka nema mata abinci, ba za ka tura ta yawo ba, ba za ka komi na matanka ka zamto ka tsaya a kai. Wannan shi abin da musulunci ke so. Ashe masu neman haƙƙi wa mata su dawo su karɓi musulunci, su rungumi mai musulunci ya karantar, suna karantarwa. Saka ina ba da shawari ma wa'innan mata da yanzu ake ta labari a kansu, ku a matsayin ku na 'ya'yan musulmai haifaffu da yawa ma wasu ku 'yan Kano ne, to ku yi ƙoƙari ku ɗauki wannan tsarin, ku zo ku samu malamai, menene haƙƙin mazaje akan mata, wa'innan haƙƙoƙin sai ku zo kuna karantarwa duniya. Dukkanin kafafen da ta ce ku zo ku yi bayani akan zaman aure ko mata a yau, to ku ɗauko mata a musulunci, kuna karanta musu meye girman musulunci, menene abin da aka ce su rayu da shi a musulunci, me aka ce su yi tsari na musulunci. To wannan zai zamto su a maimakon su rusa musulunci, kun gina musulunci ta hanyar ku, kun taimaki musulunci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya sa al'umma ta gane duk lokacin da abu irin wannan ya faru, to kada mu tsangwami ƴan uwanmu da farko, mu nuna musu rashin kyautatawansu. Idan ya zamto sun yi kunnen uwar shegu, to wajibi ne a fito a yaƙe su akan mummunan aikin da suke kai. Amma ina kyautata san cewa idan aka ja su jiki, aka nuna musu abin da yake daidai, da su gyara irin wannan abin. Allah ya sa kuma su gyara, Allah ya sa mu gane.